أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Duk wanda yake da daman yin wannan sallah na nafila ta Ayatul Kursiyu ya daure ya yi, domin sallah ce ta neman biyan buƙata wadda take da matuƙar tasiri. Idan kana da buƙata, kowane irin buƙata ne mai mahimmanci, to ka daure ka yi wannan sallah na nafila da wannan addu'a, da yardan Allah za ka samu biyan buƙatan nan. Tana da matuƙar tasiri sosan gaske. Ya ake yin wannan sallah ɗin? Yadda ake yin sallan shi ne, da farko ana son ka yi azumi. Azumi za ka yi na kwana 7 a jere, da niyyan neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman biyan buƙatanka. Ma'ana kana neman yardan Allah kuma kana son ya biya maka buƙatan, za ka ayyana buƙatan a zuciyarka. To kowane rana da ka ɗauki azumi za ka yi sallar nafilan nan da zan yi bayani yanzu. Nafila ce raka'a biyu. A raka'an farko za ka karanta, bayan ka yi karatun Fatiha, sai ka karanta suratul Tariq, wassama'i waɗɗariq wa ma adraka mat tariq, har zuwa ƙarshe ƙafa uku. Bayan ka yi raka'a na farko, a raka'a na biyu sai ka karanta, bayan karatun Fatiha sai ka karanta suratul Ahad, ko in ce suratul Ikhlas, wato ƙul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe ƙafa 10. Bayan ka yi tahiya ka sallame, sai ka yi sujjada. A cikin sujjadan za ka karanta wannan addu'a da zan karanta yanzu, shi ne Subuhul Qudusu Rabbul Mala'ikati war Ruh. Ya cika abin da za ka karanta a cikin sujjada kenan. Subuhul Qudusu Rabbul Mala'ikati war Ruh ƙafa 10. Bayan ka karanta Subuhul Qudusu Rabbul Mala'ikati war Ruh a cikin sujjada ƙafa 10, sai ka ɗago kanka sama, ka buɗe hannunka ka yi karatun Ayatul Kursi ƙafa 91. Ma'ana bayan ka ɗago sai kuma ka buɗe hannunka ka karanta suratul Ayatul Kursi ƙafa 91, 91 kenan. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala idan ka yi wannan nafilan, to tabbas za ka samu biyan buƙata insha Allah. Ai Allah taqdi hajatul mashru'a, in dai wannan wato buƙata ɗin mashru'a ce wadda shari'a ta yarda da ita ne, to tabbas za ka samu biyan wannan buƙata ɗin. Jama'a ku amfana da wannan sallar nafila. Sallar nafila ce da take da matuƙar fa'ida kuma take da muhimmanci ta Ayatul Kursi. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wasu daga cikin fa'idojin. Abin da ba ku gane ba ku yi mana tambaya a comment na wannan bidiyo, sannan ku yi sharing saboda wasu su amfana. Ku danna mana like da sharing. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wa.